أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine zamana na biyar da muke a cikin karatun tarihi da rayuwa, wanda muke a cikin ƙarƙashin kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Annabi Ibrahim kowa ya san darajar shi da matsayin shi a addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kawo mana labarinsa da kuma irin rayuwar da yi, sai Allah ya umarci mu cewa lallai mu yi rayuwa irin ta Annabi Ibrahim, wanda shine muke cewa lokaci ya yi da mutane za su daina ɗaukar tarihi a matsayin labari. Duk wanda yake so rayuwarsa ta gyaru, yake so ya da Allah lami lafiya a ranar tashin kiyama, to labari da Allah ya kawo, tarihi da Allah ya kawo Qur'ani ba labari ba ne, a wata hanya ce da Allah ya shimfiɗa maka kuma ya umarce ka ga wannan hanya domin ka tsira a gobe kiyama. Akwai jan hankali da za mu yi mutane da yawa, musamman masu zuwa wajen tafsiri. Sai ka ga an yi tafsirin shekaru aru aru, amma sai ga har yanzu mutum bai canja ya zama mutumin kirki ba. Sai duk ranar da zai fito a gida daman bai fito da me niyyar cewa zai zo wajen tafsiri ba ne ya ji laifin da yake ya gyara. A shi ya fito tafsiri ne kawai sai da ba shi da aikin yi. Shi sa da yana da wata kasuwanci na 5,000, aka ce kuma ga lokacin tafsiri ya yi, billahi da zai zo tafsirin ba. 5,000 ɗin nan zai je me, zai je ya nemo. To ita kuma musulunci da shari'a da ilimi, Allah bai sa mata albarka, dole sai ka mata ka bayar da wani abu da yake da muhimmanci kafin Allah subhanahu wata'ala ya baka shari'a, kafin Allah ya baka ilimi. Shi yasa mu dinga sa a zuciyarmu cewa lallai lokacin da za mu zo jin karatu a ko ina ne, za mu zo ne sai da me, mu zo mu ji kuskuren mu mu gyara. To yin wannan ne wanda suke zuwa da zuciyoyin na munafukai, sai ya zo wajen tafsiri ana fara sai ga fara bacci. Dama wani tun a can ya shirya ƙarfe 4 in aka zo kawai na zo wajen tafsiri zan bacci ne. To wannan da zai tafsiri su miliyan 3, wallahi ba zai taɓa gyaruwa ba. To dama shi bai niyyar zuwa wajen tafsiri dan ya zo me ya ji karatu ya gyaru ba, ba shi da abin yi ne ko kuma ya san da zai tafi ne sai zo wajen tafsiri. Wannan kuskure ne, domin shi tafsiri an zo an gaya maka ma'anonin Qur'ani ne wanda ake sa rai ya zama ka wa'azi kuma ya zama sunan shari'a. Jiya mun yi karatu, mun fara da'awar Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Mun ji inda Annabi Ibrahim yake kiran mahaifinsa zuwa ga addinin musulunci, yake ce masa, lalle mahaifina, ka biyo ni, ka shiryu, ka bi abin da na zo da shi, Allah ya bani ilimin da bai baka ba, ka bi ni, ka zo in nuna maka hanyar da za ka shirya a nan duniya da lahira. Wannan baba nasa, kamar da Allah ke cewa, sai Annabi Ibrahim ke ce masa, alam ahad ilaykum ya bani adama Allah ta'budu shaytan. A cikin kiran da Annabi Ibrahim ke mahaifinsa cewa ya abati la ta'budu shaytan. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin. To a nan shine ma da yake ce mana ai la tudi'u shaytan, kada mu yi wa shaytan me da'a. To kafirci ya kasu kashi kala kala a musulunci. Akwai kafirci ne wa shaytan da'a, irin wanda Annabi Ibrahim mahaifinsa ya wa shaytan. To idan shaytan ya umarce ka da kafirci sai kai masa da'a a wajen, to wannan ka zama kafiri, ka fita a musulunci. Shi yasa fita a musulunci akwai hanyoyi da yawa.
Kala kala. To amma ta demokradiyya da mutanen duniya da mugayen malamai sai suka tsara mutane kafirci guda ɗaya ne kawai, shine aka kana sujada a gunki ko ka tafi coci ko ka wani abu. Wannan ba shi ba ne ba kafirci. Ga kafirci da yawa malamai sun ciro a Qur'ani. Akwai kafirci al-kufru wal al-kufru al-juhud wa takdhib. Wannan duk kafirci ne. Mutum ya kafirce, mutum ya karyata Qur'ani ko kuma karyata mai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan zaka zama mai kafirci. Malik ya cewa hadal kufru taratan yakunu takdhiban bil qalb. Wannan irin kafirci na at-takdhib da juhud, wata yana yin zuwa mutum zai karyata Qur'ani ko ya karyata sunna ne da zuciyarsa. Fa hadal kufru qalilun fil kuffar kama yaqulu Ibn Qayyim. Irin wannan kafirci kaɗan yake cikin kafirai. Wa taratan yakunu takdiban bil lisani aw bil jawarih, wa dhalika bi kitman al haqq wa adam al inqiyad lahu zahiran ma'a ilmi bihi wal ma'rifati bihi batinan, kal kufri yahudu bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wata ran kafirci zai yi da ƙaryatawa da harshe, sannan da ƙaryatawa da me da gangan jiki, kamar inda Yahudawa suka yi. Kun ga sun san manzon Allah, sai suka ƙaryata shi, suka ce ƙarya ne, kai ba manzon Allah ba ne, kuma suka yi masa biyayya, suka yi bin abin da ya zo da shi. To ba kai ma a nan za ka yi fada cikin wannan kafirci. Shine a maka wa'azi, ka san me, ka san daidai, sai ka kafirta da harshe, ka ce ƙarya ne, ai ba daidai aka faɗa ba, sannan kuma me, ka yi amfani da shi. Akwai kuma munafiki wanda zai a gaban ku ba zai ce ƙarya ba ne, amma a wajen aiki ba sai ya saba. To kaga wanda zai zama mai zai shiga cikin kafirci ne Yahudawa. Allah ya ce fa lamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. To Yahudawa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo suka kafirce mishi. Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Shi sa ka koye gaskiya, shi ma yana zama mai yana zama kafirci. Ga gaskiya ka sani, a'a, abin da ya maka sauƙi shine ka ce wannan abin gaskiya ne kuma ita ce daidai, ita ce sunna. To amma ni gaskiya ba ina addu'a Allah ya bani damar mai karkata zuwa gaskiya. To amma dama gaskiya ka ko karyata ko da harshe ko da baki, to wannan za ka shiga cikin kafirai irin kafirai Yahudawa, wanda kuma da yawa yau malamai da ɗalibai irin kafircin Yahudawa suke da yawa. Za a gaya masa zai karyata da harshe ko a gaya masa mai ya yi aikatawa. Kafirci na biyu ma da ce alkufrul iqrari wal istikbar. Wannan kafirci ne na kaucewa gaskiya da kuma girman kai. A ranar ga muku duk wanda aka gaya wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wannan abu sunna ne, ya ji ya yadda, an mushi practical, sai ki tambaye shi me yana shi. Dole ko ya kwaso me hana shi girman kai kenan. To kaga wannan zai zama kafiri akan irin wannan. Sai aka kafirci na girman kai, ka irin kafircin waye? Iblis. Ku duba irin kafircin Iblis ba. Iza yaqulu ta'ala fi illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis da gani mai ilimi ne kuma ya fi ka tsoron Allah ma. Eh, ya fi ka tsoron Allah. Amma me ya halaka shi? Girman kai ma. Shi yasa manzo Allah ka tambaye shi me girman kai, ya ce shine in ɗaukan gaskiya da rena mutane. Ga gaskiya kiri-kiri ka gani, wannan abu sunnan manzon Allah ne, haka za a yi, wannan shine addini, sai ka kauce ka girman kai. To wannan kana iya zama kafiri kenan, ka kafirce wa gaskiya. To wannan kuma kun san da yawa mutane suna ciki sun faɗa. Shi yasa na sha faɗa cewa mutane yanzu bautan zuciyarsu suke yi. Shi Qur'aninsa da sunnansa shine abin da zuciyar shi ta raya masa. Bid'a da shirka a wajen shi shine abin da zuciyar shi ba ta so. Kafirci na uku shine al-kufrun nifaq, kafirci na munafunci. Wa huwa ma kana bi adami tasdiqil qalbi wal amal. Wannan duk yawanci ana ciki, sai dai Allah ya kiyaye. Eh, baka gaskatawa. Ai ilimin karatu malam, aka ce kul huwallahu ahad kaji, sai gaskata da me? Da zuciya. Sai mu ga me? Mu ga baka zuwa wajen boka, baka kaza, baka kaza, baka kaza. To wannan shine me? Shine mumini na gaskiya. Manzo Allah ce la yu'minu ahadukum.
Kuma yadda wannan ya fi hatsari wallahi. Al-kufrun nifaq ya fi hatsari, shine ƙarya yake zuciyar nashi, kuma aikin shi mana ƙaryata abin da yake zuciya. Shine ka ji gaskiya ka yi tasdiqin ta, ba dai mun shirya kan tasdiqi ba. A kusan mutane suna cikin bala'i. Ma inqiyadu zahiran ri'a an-nasi da kufri Ibn Salul. Amma a gaske ba a idan mutane ba. Yawa zai zo muku a Ustaz ne shi, amma a zuciyar shi munafiki ne, makareci. Shi yasa in ya zo muku yau sai zo ya ta cewa kaza kaza, ya ta sukan wasu. In kuma a koma ya kuma a yawanci ba sai me sai su suke ka. Nan zai ce wallahi ku ne da gaskiya, ai ku dage, ai sunan nan da mu za a yi duk abin da za a muku sai dai a mana tare. Amma yana zuwa ce inda demokaradiyya suka haɗa masa ɗan abincin dare, shi kenan sai ce ku bari mu za mu maganin shi ma da kanmu, ba sai kun sa hannu ba. Wannan arni ne, tsinanne, kafiri ne, ba shi da amfani. Ba haka Yahuda ba haka wannan suka yi ba. Abdullahi ibn Salul ba shi suka yi ba. Lokacin da za a kori Bani Nadir, me suka je suka yi? Suka ce muna tare da ku, kuma an yaƙe ku ma sai dai a yaƙe mu tare, in an kore ku sai dai a kore mu tare. Allah ya ce ƙarya suke yi. To haka munafiki yake. Allazi qala Allah ta'ala anhu: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Wannan ayat yana kan mutane da yawa. Ka san ku aka zo tafsiri da kuna kan da su ce to Yahudawa ayan ta sauka sai a wuce, ko munafikan Maka. Ƙarya ne. Ai munafikai suna na har tashin kiyama. Shi yasa Allah cikin hikimarsa Alqur'ani bai faɗa sunan munafiki ko ɗaya ba, ko sai bar sifofin munafikai sai da za a sami su har tashin kiyama. Shi yasa Allah bai faɗa sunan su ba, sai da siffa ce ta mai wanda zai ci gaba a cikin mutane har tashin kiyama. Allah ce ƙarya suke, ba mu'minai ba ne. Yanzu ba munafikai muke da su ba, suka je ce maka al-taqwa huna ko sai duba ina, sai nuna ina kirjinsa. Ƙarya ne, munafiki ne. Ai inda da suka na tsoron Allah za a gani a ina, a ayyukan ka za a gani. Shi tsoron Allah bai buya, tsoron Allah bai buya malam, dole dole sai ya fito. Allah ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudaran Allah a riyawansu, kuma suna ganin masu imani suke yaudara. Ya zo wajen ku da gemu da ɗagen wando, yana ganin ku zai yaudara, wajen da kuna da wani abu na hannu ne za ku ba shi ya ƙara gaba. Allah ce ina, a ba ka yaudaran mai imani, ba ka yaudaran Allah, ka san ba zai yi ba. Allah ce ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Wayannan munafikai ba wanda suke yaudara sai kawunansu, domin shi da Allah subhanahu wataala ya san abin da ke mai cikin zuciyanka. Shi kuma mumini ya san ƙarya kake. Wallahi ka samu mumini, wallahi munafiki ya zo ya sani, ko shakka babu. A ko ka goge da rayuwa za ka gane munafiki, ko kana gogewa da rayuwa za ka gane munafiki. Inda za ka fi ganewa shine sai bala'i ya afko muku, daman su haka munafikai suke. Allah ya ce idan manzon Allah ya nasara sai ce ina ma aku ai muna fata da ku. Idan bala'i ta sauko sai ce an gaya masa. Sai muka ce demokradiyyar ne ya bar da yaki, gashi yanzu abin da ya ja kansa, munafiki kenan. To da bai da Allah ba. Eh, zai zo ya tabin ka ai ta wa'azi, kana kabbar Allahu akbar, ana cafke kai ce mun gaya masa Allah bai jin magana, kunnin kashi yake kaza ka. To wannan munafunci ne ma. Shi munafiki ya fi so nuna ma jama'a ga inda yake. Sai al-kufru shakki wa raiba, shine kafirci da shakka da na kokonto. Wa huwa taraddud fi ittiba'il haqqi aw taraddud fi kaunihi haqqan, shine kake mai tantama akan gaskiya da kake kai, ko kana tunanin anya musulunci nan shine gaskiya kuwa, ga arna can suna jin daloli, anya ba su ba ne da gaske. Eh, ko a ce maka me, a ce maka a'a wannan fa abu arne da ta mutu, arniya ta mutu, wuta za ta bi, sai ka ce anya kuwa, ka zama arne kai ma ka fita musulunci. Babu shakka, babu kokonto addinin musulunci. Dole mu tsarkake zuciyar munafunci ke kawo mu. Kun fahimta? Sai da haka domin shi musulunci yana buƙatar ka samu yaƙini ne akan musulunci. Ba a kokonto akan musulunci, ba a shakka akan musulunci, ko me ya faru. Yau da za a musulman Najeriya duk a yanka su, wallahi wani musulmi a gane sai ya ce a'a, anya musulunci da gaske ne, wani ya fita musulunci. Wahala da arziki ba shi yake bayyana cewa addini na gaskiya ba ne. Wannan a wajen shashasha munafiki mara hankali kenan. Shi.
Yake tunanin a an ce musulunci ya kamata a yi me, a yi kuɗi ko ya kamata ya ga zinare suna saukowa daga sama. Ba ga kafirai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai annabi Muhammad, in ba kai da gaske ne ba, sama nan sauko da zinare, Uhud ya koma kaza ya koma kaza.
هل يكون
Wannan munafunci da kafirci. Ita musulunci ba auna ta da me, da abun hannu da abun duniya. Ba ka auna musulunci, anya ku kuke samun riba kuwa, ku kuke samun mabiya kuwa, ga wa'ancan da ƙungiyoyi sun fi ku mabiya, anya ba su ba ne akan gaskiya kuwa. To wannan shakka ne da munafunci. Allah ya ce wada kala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima wa la in ruji'tu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Ji me ka fita shi? Wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima. Kafirai ba suna da yawa. Zuwa fa yayi gonansa da ya ga dukiya sai ce kai, kiyaman nan ba ta tsaya ba, amma ta tsaya dai akwai shakka, sai zama kafiri. Haka muke yau, in ka samu wasu kuɗi masu yawa ka ce kai, daga duniya sai ka zama arni, wallahi ka fita musulunci, ai shakka ma kake. A'a, daga duniya sai wuta ko aljanna, ba wata Kaduna a hanya. To shi ma nan da ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ga dukiya sai ce kai ina, amma azunnu sa'ata qa'ima. Ya ce ma wala in ruji'tu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta. Kaji sai Allah ya kira nan me kafirci. Dole a tsaya ko da mutane tauhidi ba, wallahi tsaya karanta da mutane aqida, san me kafirci, dan da yawa mutane suna dumduma a cikin kafircin nan, kuma Allah shi bai sani ba. Yawa irin wannan magana su mu gaba ne, ka ji wani daɗi ka ce anya lahirar nan, anya kaza ne. So nawa ake faɗan shi, so nawa. To ka ji irin hatsarin magana. Shi fa wancan mai gona na suratul Kahfi fa, abokai guda biyu ɗin nan fa, ku duba fa, ba fa sujjada ya ma wata bishiya ba, ba Allah ya karyata ba, Allah ya zaga ba, kawai kiyaman ne ke ganin me bai ce ba ta tsaya ba, azzan. Amma Allah ya ce masa me aka farta billahi. Malam ba mutane ba sa tadabburin alkur'ani. Ya kamata a buɗe sabon karatu a Najeriya na tadabburin Qur'ani daban. Wannan harufa da mutane suke sa aka yi isa, da wannan tafsiri na tarjama da ake mutane ya isa. Ka zo ka zauna a kan ta Qur'ani a fasa maka shi, amma ka gane haƙiƙanin Qur'ani, ka san sirrin Qur'ani, ka san me Qur'ani yake buƙata, me Qur'ani ya kusa. Amma ka ga jin tafsirin tarjama kawai, an tara wani a gaban ku ya ma tarjama, ya shiga aljanna ka shikenan, ya fita shikenan. A ka ba mutane gaskiyar abin da yake faruwa. Zato yake a tashin kiyama, ba kuɗin da ya yi ka, a'a, zato yake yi. Yanzu ku duba Karuna ko? Tsakanin da Allah, Karuna zagin Allah yi me girman kai ya iya da kawai dukiyar nan daga Allah ne, shi kenan bai zama kafiri. Yau ni da kai ne muke tara muna tunanin ba Allah ba ne ba mu, kai sai ka zama a musulunci ba zai yi ba. Duk kafircin da wani kafir ya yi a baya ya zama tsinanne, kai ma yau kai za ka zama tsinanne. Duk wani ta'a da wani mai ta'a ya yi a baya ya zama mutumin kirki, kai ma yau in kai za ka zama mai mutumin kirki. Inda akuyan gaba ta sha ruwa, ta baya ina za ta bi? Nan za ta sha ruwa. Mu kiyaye wannan, shine sirrin Qur'ani gabaki ɗaya. Shine lalle cewa idan ka zo ka ɗauko hanya irin ta Fir'auna, kai ma sunan ka me? Fir'auna. In ka ɗauko hanya irin ta Abubakar Siddiq, kai ma sunan ka me? Abubakar Siddiq. Wannan shine sirrin Qur'ani. Shi yasa Allah ya dinga baka labari ma a Qur'ani. Allah ya ba ko da girgiza kai ba ne. To wannan abun da suka kasa gane. Sai kafirci na Yahudawa, in an zo ana maganar tsinannu sai ce Yahudawa ne kaɗai, kana ciki aikin ku ɗaya. Sa dole ka bi Qur'ani, ka ga aikin mutanen banza ka guje shi, ka ga aikin mutanen kirki ka ɗauka ka sa a rayuwarka. Wannan shine wayewa, wannan shine sanin Alƙur'ani, wannan shine sanin musulunci. Amma ka ɗaura baƙaƙe a kanka kawai, ɗabi'unka sun yi gefe, Qur'ani ya yi gefe, me amfanin ka? Me amfanin ka? Ba ka da amfani, ba ka da amfani, har ba ka san me ake kira Qur'ani. To ku duba, a ce aka farta billazi khalaqa min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Ku ji fa abin da yi, amma Allah ya kira shi mai kafirci. Lakin huwa Allahu rabbi wala ushrik bi rabbi ahada.
Don baka isa a cikin wannan kisan ka ɗauko wani kafirci da ya wuce wannan bai ba ka isa ba. Kawai shiga yi yake ganin dukiya ta taru, yake ganin anya kuwa lahirar nan ma da gaske ne, yake ganin kiyama nan ma ko za ta tashi. Yanzu sau da yawa da mutane nawa ne masu kiran kansu musulmai yana taraddudi akan tashin kiyaman nan. In ka kawo masa wani aljanna, ka kawo masa wani kayan daɗi, ya ce kai anya ko malaman nan ba kwa ƙarawa, ka zama arni. Ba a shakka, yaƙini za ka ɗauka. Shi za ka faɗa masa wutan jahannama mai kamar fim kuke yi. Haka ji wani ya cewa ya je wai zai shiga wuta na me na ɗan kwanaki ne kaɗai ai zai fita. Kuma ga su tsinannu ce ƴan uwansa suka fara faɗa, kuma yana kan tare. Wa qalu lan tamassana an-naru, me amfani kan da kake kama ka ce ba matsala ka shiga na kwana biyu ka fita, kama ka zama tsinanne irin Yahudawa. Abin da suka faɗa kenan, Allah ya tsine musu. Yanzu har mutuwan zuciyarka ya kai kai dai za ka shiga wuta. Ka duba ga bala'in da muke ciki. Har zuciyarka bushewarta ya kai eh za ka shiga wuta, haka ce eh za ka shiga na kwana biyu ne ko kwana ɗaya ne. So tsabagen baka san me kake yi ba. So tsabagen in ka bi dabba ka samu wannan ka gama. Yanzu ba akwai wuta da yake fitowa a ƙasar Turai ko me sunan shi? Volcano. Ko tsakaninka da Allah akwai kuɗin da za a baka a duniya a cikin shiga wajen na minti ɗaya ka fito? Tsakanin da Allah akwai wanda dai Allah sako da aya a cikin duniya mutane su gani, amma sai ƙara musu kafirci yake yi. Ka je ga da wutar nan kamar ruwa yake, haka fa jahannama take. Kuma wannan sai da aka wanke ta so 99 fa kafin aka kawo ta. To dan Allah akwai kuɗin da za a baka a ce shiga wannan wajen ka fito? Amma kawai sai da kai sa kai suka ce ba matsala, ai na kwanaki ne kawai za ka fito, za ka fita. Don baka san me kake yi ba, baka san bala'in da Allah ya tanadar maka ba. To yawancin mutane shakka suke da lahira. To ko duk wanda yake shakka a lahira nan kafiri ne, kuma shi sa dole za ku ga ayyukan shi me ayyukan shi sun nuna. Sai da ita abin da zuciyar kai kunsa, ita me ayyukan za su aikata. Za kun ga hatsarin da ake ciki, duk kafirci kala kala da ake wa Allah. To sannan kuma fa baka cewa duka ka rufe wannan kafircin, amma kuma guda ɗaya kake yi ka ce sunanka musulmi ne. A'a, nan mun lissafo kafirci kala uku ko har da na ɗa'a kala biyar. Baka cewa ai kai baka kafircin ɗa'a, ko muka ce kai duk kafircin baka yi, guda ɗaya ne ko kake yi, wannan sunanka kafiri har baka shiga musulunci ba. Musulunci dole sai ka zama baka shirka ko ɗaya, babu kafirci ko ɗaya da kake yi. Shi yasa ake rikici da yan dimokuraɗiyya kullum ai. Suna ganin cewa to ai suna sallah, ai kuma ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. A'a, wannan shirka ɗaya da suke ya riga rusa me sauran ayyukan da suke. Shakka nan kana yi akan addini, ka zama arni, ba musulmi ba ne kai. Ko da sauran ɓangarorin addini ka me ka riƙe su hannu biyu, dole shi addini ba ɓangare ɓangare ba ne, a'a, haɗawa ake yi duka. Buniyar Islam ala khams, kaga baka ba ga shi zaka ɗauki ɓangare ɗaya ka bar me ɓangare ɗaya, ba zai yi ba. Dole duk wani abu da ya shafa kafirci da shirka sai ka me tauhidi da aqida, sai ka kewaye duk ka rufe kofuna. Idan ba ka ƙofa ɗaya ka bari ta rubuta sauran kofunan da ka rufe. Kun ga ashe mutane suna buƙatar me? Tauhidi. Mutane suna buƙatar me? Aqida. To ana farawa sai da zai ji ba daɗi, wai sai a daina. Waye mutane ba sa so, yana kawo hayaniya a cikin gari, yana kawo tashin hankali. Sai aka abin matsi a ce mutane arni, shi abin da suke so kenan. Da aka yi masu karantarwa ku dage, tauhidi shine da'awan annabawa, shine da'awan Annabi Ibrahim da muke kai. Annabi Ibrahim ku je tauhidi ya fara, da tauhidi ake farawa. Ka yi haƙuri, za su zage ka, kai ma da ake bukatun ka haƙuri ba daɗi, haka dai za a yi. Duk me ake buƙata? Tsira a lahira. Ba wanda yake sha'awar wani ya shiga wuta. Ba malami da ya zo cina sha'awa ya ga wani a wuta. Ai da yana sha'awa ya ga a wuta, wani zai kula ka ne ma. Sai ja gefe ce ko la yadurrukum man dalla idza tadaitum, sai ka koma gefe ka ce ba matsala. Duk wanda ya kafirce ma nan ruwansa, kabarin kowa da nashi, amma ba haka ba. Ake buga kana zagi kana suka, amma ana gaya maka me gaskiyan abin da zai amfani da kai. Shi yasa wallahi muna cikin kafirci dumu-dumu dumu-dumu malam. Za ka samu sai in baya wannan yana wannan, in baya wannan yana wannan, in baya wannan yana wannan. Yanzu ba gaskiya ga mutum ko sai fashe dariya. Kai malam, anya kaza kaza. Wannan fa isgilanci ne da wasa da addini.
Mu daina wasa da addini. Idan aka magana addini to tsum za ka yi da bakinka, tsum za ka yi da bakinka. Wallahi shi ne zaman lafiya. Amma ga ya ce na da ba za a yi amfani da shi ba. Ka ina ni wannan wallahi kana so ka zama munafiki kafiri, dan Allah zai rufe zuciyar naka kau. Domin ka'idar munafikai ai ba tashi ne suka zama munafikai ba, an musu wa'azi ne tashin farko suka ƙi. To shi ma haka Allah yake. Idan aka maka wa'azi na farko ka ƙi ji, ka kangare, ka ce ka ba za mu yi amfani da shi ba, za mu yi aiki da shi ba, shikenan Allah sai rufe zuciya. Akwai da hawaye kana buƙata ka ɗauka hadisi ga amfani shi, wallahi ba za ka iya ba. Sai da ka kafirce a farko sai Allah ya rufe zuciyar naka. Za ka dole mu baka mai tunani, ka duba wani kafirci kake yi, wani shirka kake yi, ka je ka tuba, domin Allah yana son tuba. Duk kafircin da kai, duk shirkan da kai, ka tuba ka daina, ba sai ka wani ka tuba ba, ka zama mutumin arziki. Dole inda gaske imani ya shiga zuciyarka, wallahi sai ya nuna. A ba ka ganin wannan bokayen lokacin sai na Annabi Musa, shi imani haka yake sauri ba, yana shiga zuciyar sai mai idan sai bushe a take ba. Da safe sun zuwa matsayin mai kafirai matsafa ba, amma yau suna ganin ayan Allah. Na rantsa Allah, imanin da suke da shi ko mu a zamanin ba mu da shi. A take Fir'auna ya ce to zan yanka ka, zan tsige ka. Suka ce duk abin da aka yi maka yi, inna ma taqdi hadhihi hayatid dunya. Da Allah ka ji ta imani ba a na da suka samu wannan imani. Kai ko kana da imani akan gaskiya, ka bar kashin miyanka, ka bar kujeranka, ka ba da rayuwanka, kana da wani imani? Saboda zuciyar shi ya cika da shakka da ƙarya, bai da Allah ba, yana ganin a kashe shi a hanyar addini ba asara yi. Ai gwara kan shi ya je neman aure ko ya je Lagos neman mai neman kuɗi, ya ta ya faɗo a saman trailer ya ci mushe. To shi wannan bai asara ba. Wallahi inda aka wuce mutane wannan malamin ba, wallahi akan addini ya kashe shi, ce ciao, shi ya jawo kansa. Amma ka ce Allah sarki, wallahi sun je haƙan zinari ne a cikin rami, sai ƙasa ta rufe, sai ya mutu, ya ce har da hawaye ne, Allah sarki, wallahi garin neman halal Allah zai mashi rahama. Haka ba imanin bai kai ba. Me yasa malaman kudu suka tsorata? Ba kashe Albani suka ga an buɗe masa wuta da bindiga ba? To wai Albani ya yi laifi a wajen malaman sunan ƙasar nan. Albani ya yi laifi, Sheikh Jafar ya yi laifi, ya za su bari a kashe su a bindige su? To laifin su ne. To sauran malaman da suka zo baya ba, a ku yi a hankula kada kashe, ka ji matsiyaci kuma ba zai mutu a banza ne. Duk aka ruɗa malaman, malaman suka rikice, suka fita a hayyacin su. Don suna taso wannan, suna taso da ɗalibai matasa irinsu. Wai gaskiya ne, wai in dai za a samu matsala shi ba zai faɗa ba. Wata gaskiya zai faɗa wacce wanda ya rena, ya rena yan ɗariku da yan shi'a, zai fito da zage su, ci musu mutunci, ba su da bindiga, ba su da sojoji. To amma masu bindiga sojoji ba yana tsoro ba kake wannan addini. Ba wanda kake wannan addini. Malaman suka tsorata, suka tsorata ɗaliban, suka kuma yan bara kawai. Yanzu malami ya mutum Allah da wanda zai hau kujerar shi ma mabaraci ne. Eh, yana nan yana kamun kafa da sarakuna, yana tsuguna musu, yana musu sujjada da shi da ɗalibansu. Za a kai sai na a haɗa su da ciyaman ko wani reps da gina musu masallaci da makaranta. Ina za mu ci gaba a wannan? Duk ba ɗalibin da yake da abin da da'awan salafiya ake sha'awa. Kai ma da kake yana cewa kaf wannan za mu gani zai kare. Duka ba da ke sha'awa. Wanne ke sha'awa? Wanda zai je sai da ayoyin Allah gobe a gina mashi makaranta, a bashi mota, ya samu ta kyakkyawan farar mace ya aura, a ci da tafiya. Shi wanne yake sha'awa. Za ka mutu kuma wannan mutuwan banza ka yi. Ka zo ka tsaya ka tsayar da addini malam, ka cire shakka a zuciyarka, Allah da gaske ne, Allah gaskiya ne, akwai Allah, akwai aljanna. Kuma duk wanda ya mutu hanyar Allah, kai baka suka ce ya asara ba. In ba ka san ce manzon Allah ya asara, in ba ka san ce Annabi Musa ya asara, in ba ka san ce maka Zakariya, Yahya, Isa duka sun yi asara kenan. Kai ka san ƙarya kake wallahi. Tsaya ka ba da jininka akan wannan addini, kuma ka bayar da jininka akan addini, ka bayar akan duniya. Daman ka'ida wanda bai sharan ka masallaci zai mai Allah dole ne, ai ka'ida. Ai hanya biyu ce kawai la duniyar nan, ko ka nemi duniya ko ka nemi lahira. To ka sani in baka neman lahira kana neman me? Duniya. Ai dole ne, baka da mafita. Dole ne. Saboda mun ga Hatsarin kafircin da mutane suke ci. Da ƙyar ka sa littafin tauhidi ka ji babu gunguma ya annama a gidanku. Da ƙyar. To kuma mutane ba sa son karanta tauhidi, kuma sai a daina karantarwa. Wasu da kai ta rikici. Sai da kai ta rikici. Kuma ba a samun wasu matasa masu zuciya za su ce wallahi sai an yi. Babu. Yana tsoro. Ya fi tsoron jama'a kan waye? Akan alaƙa ku duk wanda ya kiyaye ɗaurin aure kai walima ɗaurin aure ba ya shiga uku. Da littafin tauhidin mu za mu zo a nan daɗe. Kuma mun san ka ɗan iya alifin ba za ka iya karanta, sai mu sa newspaper mu ɗan rufe ta. Allah na zuwa mu baje ta kawai in ka so daga ranar mu karɓi kuɗi su kan mu dawo gida. Amma Allah sai an faɗa. Kawai sai abu mutane shikenan. Kowa ya kafirci, kowa da munafurci a zuciyarsa. Haka muke so mu je mu haɗu da Allah. Ba ka yi da Allah ba, ka yi da kiyama ba, ka yi da aljanna da wuta ba. Dan wallahi duk wanda ya yi da Allah, wallahi ba za mu yi abin da muke yi ba. Ka gwada yadda da Allah kamar da kai da dala mana. Ko da kai da kuɗi kasuwa naira, ka gwada yadda da Allah gani, kai 50-50 ma, ka ga da rayuwarka zai gyaru. Saka wannan shine kafirci. Shi Annabi Ibrahim kafirci da'a, wata yawon shedan da'a kenan. A shedan ya zayyana masa me kafirci, cewa wannan gumaka suna abin bautawa, shi kuma sai dai bautawa gumakan. To kun ji asarar da ya duniya da lahira. Malai ce thumma qala Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alai, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ina yan usulubi, ku dinga bi a hankali. Kun ga a can ya fara me da me takallu, amma bai ma Allah ƙarya ba. Bai ma Allah me ƙarya ba, bai ke taɓa na gaskiya a nan ba. To haka ake, dole ka zama bashira wa nazira. Dole ne ka dinga mutane wa'azi na bishara, sannan ka dinga mutane wa'azi na me na gargaɗi. In ka sha faɗa a bishara kaɗai usulubi ɗaya, ka zama Christianity evangelist. Evangelist, aspins kenan. Accept Jesus Christ and you will have heaven. Kullum abin da suke faɗa kenan. Da wuya ga an ya za ka riƙa maka wa'azi ya cewa you go hellfire. Da wuya ba zai yi ba. Wannan Christianity yanzu ba nan malaman Ahlus sunna suke yi. Ko za a buga littafin falala a masallaci a shekara 3 ana yi. Kuma har falala ma mutane ba sa yi. A yanzu haka sauwa falala a ciki ne? To a yi mana. Karatun Qur'ani ba falala a ciki ne? A yi mana. Kiyamun da laili da kake karantawa falala ne a ciki? A yi mana. Hatta falalan ba za su yi ba. Yana tun ranar farko ko ka me a fito kawai abin da ya fi muhimmanci. Shine mai tauhidi. Ku ji sai da ce baba ina tsoro kar azaban Allah ya same ka. Nan ba rashin kunya ba ne. Ba ka zuwa babanka ya kwashe gemu. Baba to gemun nan dai da dai ana bari ne da ya wuce. A baba, gemun nan Allah ne ce ka bari, in ka bari za ka samu aljanna, in ka aske za ka samu azaban Allah. Shine kawai karatu. Ba wani kwana-kwana. Ba ka da wani kwana-kwana da za ka yi. Annabi Ibrahim ka duba ya fi ka hankali, ya fi ka usulubi, amma me ce? Inni akhafu an yamasaka azabun. In ka ce azaba ai da Hausa ne ko? Kai da Larabci ne. Me za mu ce azaba da Turanci? Kai da Hausa?
Azaba.
Wuta kawai.
Wuta.
Yawwa, ya ji da jikin shi. In ka ce azaba, azaba ai Larabci ne. Ya sha jin ta Qur'ani. Ka ce a baba wuta za ka shiga kuma ba za ka fita ba, shi ke kawai karatu. Dole ka dinga mutane isa musu sako da yaren da su gane. Ana so ka goge a da'awa. Idan ka zo yin falala to sai a ji kaman Abubakar Siddiq ne yake wa'azi. Idan ka zo kuma gargaɗi sai a ji kaman Umar ne a gabanka. Ka san shi Umar hada duka yake haɗawa. Eh wallahi hada duka yake haɗawa. Ai bai bari. To haka ya kamata ka zama. Azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Yace wa sai kuma mai majibinci masoyi waye? Shaitan. Da kai da shaitan sai ku zauna a wutan jahannama tare. Ka yau ka faɗa babanka wannan sai an sa ka a gidan rediyo. Ce ga wani yaro mara kunya dan izala mara tarbiyya ya je karatu ya nuna kafirta babansa. Haka za a je a ta faɗa. Na'am. Manzo malai ya cewa kullu kafirin fa huwa waliyyu shaytan. Duk wani kafiri, duk wani kangararre masoyin waye? Masoyin shaytan ne. Domin a duniya ko ka so Allah ne ko ka so shaytan. Ko ka yi wa Allah hidima ne ko ka yi wa shaytan hidima. Shine kawai. Amma shi dan adam ba zai iya zama a kaɗai ba komai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan adam bai iya zama bai bi Allah ba bai bi shaytan ba, ba zai yi ba. To dole sai ka bi guda ɗaya. Haka dan adam bai iya zama bai hidima ba, ba zai yi ba.
Dole ko kai wa shaitan hidima ko kai wa Allah hidima, ko kai wa addinin Allah hidima, ko kai wa duniya hidima. Ba zai taɓa yiwa ka zauna haka. Shi haka ɗan adam aka halicce shi. To kowane kafiri yau gani masoyin shaitan ne, kowane mai girman kai munafiki masoyin waye? Masoyin shaitan ne. Ya fifita soyayyan shaitan akan soyayyan waye? Soyayyan Allah subhanahu wataala. Shi kuma mumini abin da ake so shine ya fifita me? Ya fifita soyayyan Allah akan kowa. Soyayyan Allah shi ya ta'a ga Allah. Kamar qala Allah Tabaraka wa ta'ala, inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Shaitan ne yake amfani da me? Ya masoyan sai yake tsorata wasu masu imani. Kowa ga yaƙin Uhud, me ya faru? An gama abin da aka gama a yaƙin Uhud, manzon Allah sun koma kawai sai aka ce ina aga kafin sun ƙara kullo mai ɗamara, ku ji tsoro. Allah ya ce a'a. Fa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ba ka jin tsoron wani maɓannaci ba. Idan kana jin tsoron wani maɓannaci, kuma maɓannaci ne. Duk wanda ya ji a zuciyar shi ya jin tsoron wannan yan demokradiyya, shi ma ɗan demokradiyya ne. In dai ka ji a zuciyar kana shakkar su, kana tsoron su, da kai da su duk ɗaya kuke. Duk wanda ka ji yana jin tsoron malamin bidiya, shi ma mai dan bidiya ne. Duk wanda ka ji yana jin tsoron boka, shi ma tana gidan ya fito. Amma kana da imani, ba ka tsoron kowa sai Allah. Ba wanda ya isa cutar da kai, ba wanda ya isa ya amfani da kai sai Allah subhanahu wataala. Shi sa za ku girman kafirci da munafunci da muke ciki. Ai bai da Allah ba ne. Wannan duk tatsuniya kake yi. Shi bai da Allah ba kawai. In ma ya shi yana cikin mai tantama a kansa. Ay yukhawwifukum awliya. Shi da yake amfani da waɗannan manya-manyan kafirai na duniya da munafikai kuma su yan demokradiyya, yana tsorata malaman ku na sunna, yana tsorata ɗaliban ilimi, yana amfani da talauci, har da talauci shi da yake amfani da ita. Ya idu kuma alfaqara ko har da talauci. To kai ban kace za ka ba addini, talauci za ka yi. A talauci Allah ba mu da ita, sai shi ne duniya kawai. Eh, haka yake shi. Yana amfani da makamai da yawa, a ciki akwai waliyansa. Wa qala faqatilu awliya ash-shayatin shaytan. Allah ya ce ku yaƙi me waliyan shaytan. Dole ne dama in kai mumini ne, dole ne, dole ne ba ka zama lafiya da me da wannan kafirai mujrimai ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar sa a ranka in ka ga kun yi rufa-rufa da 'yan ƙungiya da 'yan demokradiyya da sarakuna azzalumai, wai kun yi rufa-rufa, wai kana da awa kun zauna lafiya, munafikin Allah kake, ƙarya kake, ba dawa kake ba, ƙarya kake yi. Amma da yawa mutane suna ganin wai ai in mutum ce da awar salafiya wai shi ke faɗa da mutane. A'a, baka sani ba ne. Ba malami mai da'awar salafiya da yake faɗa da kowa a duniya. Kawai matsala ake samu. Shi ya ɗauko da'awar na annabi zai yi. To su kuma sarakunan ku ba sa so, malaman ƙungiyar ku ba sa so, 'yan demokradiyya ba sa so. To sai a zo a same ka, ko ka bar da a wannan a haɗa baki da kai a baka duniya ku more ku je ku shiga wuta, ko kuma me, ko kuma ka bar wannan abu, ko ka yi da ka bi hanyar su ko ka bari. To inda gaske da abun salafiya za ka yi, in an kawo maka duniya da abin da ke cikinta ba za ka ansa ba. To lokacin sai su fara faɗa da kai. To sai jahilai ɗan gari su ce, a ai ƴan salafiya nan kullum faɗa suke da mutane. A'a, gaskiyar da ake karantarwa ne suke so a daina karantarwa a zauna lafiya. Mu kuma da mu daina karantar da wannan gaskiyar gwara a kashe mu, dan ba zai yi ba. Domin idan muka ce mun yadda mun daina faɗan gaskiya, an kashe addini. Za mu tashi babu addini a ƙasa. To wannan malami an riga an sayar karatun nashi, suna kawo musu syllabus suke rubuta wa'azin da zai muku. To na Allah yake, na manzon Allah yake. To shi sa kashe addini ake yi. To lokacin da ka ce kai ba za ka yadda ba sai an yi da'awa irin na annabawa, to ka ji matsalar. Wannan shine sirrin matsalar. Ka ƙara tunanin cewa wani malami yana faɗa da mutane. Da ko da zaka ji ya ce da ta Idris ya cika rikici da jama'a, Albani ma ya cika rikici da jama'a. A'a, kai ne jahili ba gane ba. Zuwa aka yi aka ce su bar wannan da'awan, za a ba su duk abin da suke so. Su kuma suka ce abin da yake wajen Allah ya fi yawa. To shi ne aka fara me faɗa da su. Shi za ce da ka fara da'awan salafiya, na rantsa da Allah daman kai ka cikin me lahira. Wallahi ba su ƙyale ka ba. Ko su kashe ka ne ko su kulle ka. Ba su taɓa ƙyale ka ba har abada. To har ko kuma dan matsoraciya ne suka me tsorata. Sai ce a to me zafi? Addinin na Allah ne, sai ka dawo kai kwasa kayan miya, ka asa ce ba ne ka cika da wutar jahannama. A shi kenan ba. Shi za kowa yake tsoron da'awa. Za ka tara ustazai.
100, wallahi ustazai biyar da za ka samu ce zai da'awa. Cewa shi ba an ba shi amsa zai yi me za a ga abin da ya zafi a wutan jahannama ba. Shi yasa daga san za ka yi wannan da'awan, gwara ka shiga kasuwa tun farkon ka. Ka je kantin Kwari ka samu atamfa kai ta siyarwa. Wallahi ya fi maka sauƙi, dan baka shiga fagen ba. Su ma dan ba su neme ka ba su lallata ka ba. Kaga baka da matsala in kai kuɗi ka fitar da zakka. Shike da ka ji tsoron Allah daidai gwargwadon ka, da Allah mai daɗi. Wallahi ya fi daɗi. Hankalinka a kwance malam. Ba ka zuwa Allah ya tambaye ka ya ka sai mana addini da wasu ɗan canji. Allah ba zai maka wannan tambaya. Yasa muka sha faɗa, in ka san ba za ka yi da amsa lafiya, kar ka yi duka wata da'awa. Kawai ka koma kasuwa ka kasa tumatir ka siyar. Wallahi shi ya fi maka alkhairi. Amma mutane su tashi suna maka kabbara, gwamna wannan ya ja ka a mota. Kaga yanzu fa idan wani gwamna ya san malamin ku, za ka ɗaliban ka haka suke a titi. A to ai malamin mu ya je gwamnati house ya ci abincin dare, ya ci abincin wuta ba. Tun da ya ci a taliyan ne abinci ya ba zai ka faɗa mun gaskiya ba. Ban ga mun gaskiya. Duk malamin da gwamna ya gayyace shi, ya je zauna suka ci abinci, shi ke na sai da ilimin sa wajen. To duk ranar da zai dawo gida, in ya tashi dawowa, wata la haɗa shi da mai da envelope ko, to in ya dawo ba ranar zai ƙara da'awa da zai ƙara fatawa da ɓata waye wannan tare babu, an gama kuma shi kenan. Sai dai ga malamin ku ya dage akan tsarki tsarki, ka yi tsarki kuwa? Shi za ku ta yi ba ranar za a canza karatu wallahi. Babu. In ka ce malam kitabu ta yi ce a'a ta yi zafi da yawa. Aqidatu tahawiyya ce kai kana son rigima da yawa. Ka bari mana ka tafi a hankali. Sai aka kore Riyadu Salihin ko? Duk ba masallacin ku ba Riyadu Salihin ake sawa. Shi ma Riyadu Salihin aka kai wani ɓangare aka zo wajen hutu sai su faka a sai a canza littafi. To shi yasa ba burgewa ba ne. Wannan shi ne ƙalubale da yake tafiye da me da da'awan salafiya. To haka in za ka yi da gaske wallahi ka tsaya ka yi. In ba za ka yi ba tun yanzu kana gama koyon karatun addini daidai naka gwargwado, wallahi ka wuce kasuwa. Wallahi shawara ne, wallahi ka tafi kasuwa abinka. Ka bar wanda za su mutu a wajen su mutu a wajen, amma wallahi kar ka shiga. Kar ka shiga. Ka ajiye malantar to ka ajiye ka tafi abinka. Ka je can ka nemi kuɗin ka abinka, wallahi ba maka alkhairi. Sai da haka ba inda za a yi waliyan shaitan suna nan da waliyan Allah kuma a haɗa baki a zuwa lafiya, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Dole ne sai kai in waliyin Allah ne sai ka ajiye Allah. Ka bi dimokuraɗiyya sai ku zuwa lafiya. Dole sai dai a haka. Amma ba shi yiwuwa san Allah da shan shaitan a zuciya. Ba sa yiwuwa na Allah da na shaitan a zauna a waje ɗaya. Ba zai yiwu ba. Ku gaya musu ba zai taɓa yiwuwa ba, har abada ba zai yi ba. Kwangilar ta yi ɗauka shi'a da sunna ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai kai ɗan sunan ka aje sunan ka a same shi'a, ko ɗan shi'a ya aje shi'an shi a same sunna, amma ba shi yiwuwa. Yawwa, ba shi yiwuwa. Ba shi yiwuwa kana da wasu lafiya ka shiga ƙungiya, ba zai yiwu ba. Ba za ku taɓa haɗuwa ba. Su ƙungiya sun tsara abin da suke so su yi wa Allah, ka bar su da tsarin su. Kai ka zo ka yi da'awar salafiyanka. In ka ji tsoron imanin ba za ka iya ba, wuce kasuwa abinka. Allah zai turo wanda za su yi, za su yi. Za ka ɗaliban ilimi ku je neman ilimi ku zama wa'annan mabaratan malaman ku daina. To da kana asa lahiran ka ne wannan. Wa qala innahum takhadhu shayatin awliya'a min dunillahi. Su ɗan duniya kullun shaitan suke fifita soyayyarsa, suke ajiye Allah a gefe. Wannan abu gaskiya ne, hadisi nan haka yake nufi, ayan Qur'ani nan haka yake nufi. To amma an ka faɗa za a samu matsala da gwamnati, to ka faɗa za a kawo maka buhun shinkafa, za a kawo maka kaza, za a maka islamiyya, sai ce to na yadda. Sai ce ai hanyar da awa da yawa zai wata hanya, a ka zama arni a nan na za ka yi, ka ga ka musulunci na za ka yi. A abin da muka zo ce to gaskiya ni dai ba zan iya cin amanar Allah ba, zan iya sai da ayan Allah ba. In an takura mu ce to daga ma ka bar da awon baki ɗaya, kaga baka ci min amanar Allah ba, ko baka sai da addinin Allah ba. Sai ka ajiye, ka tafi mai imanin kake tsoro, ka je kai kasuwanci ka kuma ka sauke. Malam, in kana son kuɗi shi kasuwa ka nemi kuɗi kawai. Ka daina yaudarar kanka cewa kai ɗalibi ne ko kai malami ne, a'a, kuɗi za ka nema, je ka nemi kuɗinka, ka je ka yi addinin ka, ka ji tsoron Allah, ka kai wa Allah shirka, wallahi za ka shiga aljanna. Amma ƙarya ne ka zo kai munafuncin malamai, ka zo kai munafuncin ɗalibin ilimi, ka je kana sayar da addinin Allah, za ka yi wuta ne wallahi. Wallahi wuta za ka yi. Na sha faɗa mutane hatsarin sayar da ayoyin Allah ba sai ka dawo ka yi shela ba.
Yau da a ce zan zo in faɗa ƙarya, inda mukannan su aiko mana kuɗi da shinkafa mu raba a garin nan, mu ci abin da muka dama. To wata ran ce mun tuba mu da ku gaba ki ɗaya, yanzu za mu tuba, ba tuba za mu je mu ce astaghfirullah ba. Matsalar shi ba tuba istighfari yake ba. Allah ce sai ka zo kai bayani. Mutanen da ka tara shi za ka hau ka ce ranar kaza da watan kaza na ɗaura ku akan kwata, ƙarya nake yi, ku yafe mun, kuskure ne, ba zan sake ba, ba su ya masa kuskure ne, ku yafe mun, ga gaskiya nan. Haka Allah ya faɗa. Illa allazina tabu wa aslihu wa bayyanu. Kaji bala'i. To dan Allah ka zo wucewa yan agaji 50 suna binka a baya ana akramaka Allah, jiya ta zuba su a cikin wutan jahannama, wani za ka yi musu? An zo ƙungiyar Izala ta ce ai duk duniya kai ne malami ɗaya kawai. To dan Allah, dan Allah ka auna abin da ka faɗa jiya ƙarya ne. To yau sai aka ce to Allah ya ce sai ka tuba, sai ka bayyana. Kana bayyana me zai faru? Kujerar nan za a sauke ta. Kuma gwamnati da suke neman ka sun daina neman ka. Kuma a ƙarshe ma ka takura musu kama ka su kulle. In kulle bai ba su kashe. To da za ka iya yarda da Allah kai wannan aikin ba? Wala abincin da ake ciki kenan, wallahi bai da Allah ba, wallahi ba zai iya ba. Ai ko kuna addinin zafi ko mai addini nan sauƙi sauƙi ne. Haka zai haƙura ya tafi a cikin tsinuwan Allah, dan Allah ya tsine ma irin wannan ne. Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Mutasa kan da Qur'ani ba. Duk wai da ba su kuma in bara wajen gwamnati sun kanta wannan ayan ba. Wajen tun ga mahaifin sun kanta suka tafsirin ta. Amma kamar sanin himari ya bi da asfara, kawai jakayi ne, ba ilimin ba komai, munafukai ne a cikin zuciyarsu. Karanta ayan Qur'ani kuma ka wuce. Sun da wani abin duniya kuma sunan ka musulmi, ƙarya kake wallahi. Sai da haka wannan shi dole dole shi dan banza da mutumin kirki ba a zama lafiya. Bari mu ga muku misali mai sauƙi. Idan kana da aboki wata da ce ta kunna su, to amma shi kuma mai sa'an ka ne, shi kuma dan bid'a ne, kai kuma dan sunna ne, sa'an ka ne, kuma sai ku samu waje kuna kwana waje ɗaya. Allah kullum sai kun dinga musu ko. Allah ba ku iya zama lafiya haka ba. Kullum sai kun dinga musu. Wata rana kwana ku yi kuna musu. Ya ce kaza ka ce to ai ba zai yi ba ne. Shedan da mutumin kirki ba sa zama waje ɗaya. Dole sai ɗaya tashi ya bar wajen. Shi yasa bayan da malaman salafiya su zama ɗan gwamnati babu, ba zai yi ba ne kawai. Shi yasa za ka yi da'awar salafiya babu kuɗi, wata da ma talauci za ka mutu. To sai ka shirya, ka yarda da arzikin Allah, sai ka auna da talaucin duniya da lahira wanda ya fi maka. Shi yasa nake jin kunyan ɗalibai tun farko kan ma ka shiga. Kawai shi ya fi maka sauƙi. Ka zo ka bincike na islamiyya da ka zuwa, amma Allah ka zama mutumin kirki a wajen Allah. Ka tsaya ka taya yara ka ta koya musu zuwa, amma matan aure ka musu izu 5 kawai. Wallahi tallahi ya maka alkhairi. Dan ko hadisi ka karanta musu, fasara Qur'ani ma kai musu, a'a kai baka ce malamin Qur'ani ne. Karanta ma yara su iya zuwa, amma ka ji lahira Allah baka aljanna. Shikenan. Yasa da'awa sai ka shirya, in baka shirya kan ma ka fara. Saboda yanzu shi ɗani sun yawa a duniya. Wa kalimatu Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alaihi li abihi huna tadammanat kama nara an-nushu war-rifq wal-layyin wal mahabbatu al-khair. Duba a cikin wannan usulubi na Annabi Ibrahim ya kunsa guda nawa da yawa. Akwai annusu, an-nasiha. Na sha faɗa muku da'awa daban, nasiha daban. Nasiha dole ba za ka zo nan kama mutum ba, me za ka masa? Za ka same shi ne kuma da kalmomi masu daɗi, wa rifqu da tausasawa, wal layyin da faɗan magana masu sauƙi, wal mahabbatu alkhairi da kuma son masa me alkhairi. Duk wanda kuka ga a gaban ku yana maka wa'azi, yana ga maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wannan sunna, wannan bid'a, wannan shirka, wannan tauhidi, na rantsa da Allah yana son ka da alkhairi ne. Kuma shi ya ga alkhairi ne, shi sa yake kiranka. Shi sa ki kaja ma ɗaliban ilimi kunni baka amfani da hadisi ba, kaje ka kira mutane. To me za ka ya za ka su hadisi? Ka san daɗin shi ne? Ba ka san daɗin shi ba. Shi yasa kafin ka kira mutane zuwa ga alkhairi, ka fara alkhairi. Inda gaske ne alkhairin a fara gani a ina? A cikinka. A shi burinsa kawai a zo a karanta littattafai da yawa, ya tara littattafai, kawai sa matan aure a gaba suna yi suna hira ana dariya, shikenan. Amma shi ba amfani da hadisi, su ma ba su amfani shi. Me amfani karantar wanda kai? Kuma ƙarya kake yi. To ka fara amfani da alkhairi. Annabi Ibrahim ya san daɗin tauhidi.
Shi yasa ake kiran me mahaifinsa malam. Duk wanda ga ya dage muku tauhidi, aqida, wallahi ya san daɗin ta ne, ya san ma'ananta ne. Kai baka san daɗin ta ba ne, dan da ka san daɗin ta ba sai an dinga daga murya ba, ba sai an dinga daga murya ba. Da mutane su san daɗin tauhidi da aqida da abin da ke wajen Allah, duk ba sai an dinga daga murya ba. Kawai za a ja aya ne a fassara a wuce, kowa ya sani. Amma mutane ina munafunci ya riga ya zuciya. Sai aka sai ka so alkhairi. Duk mai da'awa in dai na Allah ne, za ga yana son mutane da alkhairi ne, shi sa ake kashe lokacin shi. Mai karatu ya kashe kuɗin sa, ya sai littafi, ya hana kanshi bacci. Dan duk me ko sai da nuna muku wannan alkhairi. To ga idan ka da hankali, ai malami ba abun faɗan ka ba ne, ba abun zagin ka ba ne. Ba kamata ka zagi malami ba. In ba ku haɗo zinarin duniya kun ba malami, bai halatta ka zage shi ba. Dan malami ya fi mahaifinka matsayi, ya fi shi amfani. Domin mahaifinka iya me yake baka, tarbiyyar me yake maka, gangan jiki ne. Shi ko malami ya maka tarbiyyar mai ruhi da gangan jiki. To waye fi amfani? Malami ya fi mahaifi amfani. Isa in dai kana da hankali, in dai baka yaba ma, in dai baka kawo malami zinare ba, bai halatta ka me ka zage shi. Kai kana jin ɗakin mata ka kun kwanta tun ƙarfe 8 sai ƙarfe 5 asuba kake tashi. Shi kuma malam ba haka yake ba. Malam zai kwanta ne sai ƙarfe 3 ya tashi ma asuba. Duk saboda me? Ya nuna maka wannan alkhairi. Kaga duk duniya baka da masoyi irin waye? Irin malami, irin mai tunatar da kai Allah. Amma kuma yanzu mutane suka ɗauka babu abokin gaba, babu abokin faɗa da shi sai waye? Sai malami. Ba zai iya taɓa zagin ogan shi a shago ba. Ogan shi a wajen ofis duk abin da ya masa daidai ne. Har in ya zo yana baka sha, yana gaya maka sace ka yi haƙuri, ka san ita abu a hankula za ka samu, ka mishi biyayya. Amma ka tambaye shi ya je makaranta malam ya zane shi, yana zuwa me za ku ce mishi? Kada Allah canje wata makaranta malam da duka kuma me ya kana iskanci reni ne. Ba haka muke ba. Amma ogansa a wajen aiki ba da yake duniya ce, a'a ka bi shi ku rabu lafiya ba. Eh, da yake duniya ne ba, ka bi shi ku rabu lafiya. Haka muka ce wannan munafunci ba. Akan wannan munafunci muke rayuwa ba. Akan ta muke rayuwa. Sai da haka duk malamin da ya zo yana tsaya a gaban ka yana maka karatu ba biyan shi kake yi ba. Alkhairi ne da ya ɗanɗano yake so kuma me ka ɗanɗana. Ba za a ce ba abokin gaba ba ne, ba abokin zagi ba ne. Wa iqamatul hujja ala abihi, kuma dan a tsaye maka da hujja. Shi za suka ce al-ilmu hujjatu laka aw hujjatu alayka. Qur'anin gabaki ɗaya. Qur'anin gabaki ɗaya. Dan za ka je lahira in ka aiki da ita ta kai ka aljanna. In ka girman kai ka je wa Allah kayansa ka gangara da kai wutar jahannama. Shikenan karatu babu na uku a lahira. Kawai koma mai fariqun fil janna wa fariqun fil nari, kawai fi sa'ir, kawai shine karatu. Aljanna babu, a lahira babu na uku. Aka ce a to ai mu muna tsaka tsakiya ne, mu ba yan iska ba, mu ba ustazai ba. Za ka yi bayani kuma ƙarya kake. Babu wani ba ɗan iska ba ustazu ne, a'a ɗan iska ne kawai ustazu, ɗan duniya ne kawai ɗan lahira, shi ke babu na tsaka tsakiya. Sai dai a samu ustazai gafalalli, ustazu gafalalle, amma babu ustazu ɗan duniya ɗan a ba a mix, no, ba zai yi ba. Dole sai dai ka ɗauka ɗaya. Liyanqidhahu min azabillahi tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake maka wa'azi fa yana maka ne dan ya kai ka shiga mai azaban Allah a ranar tashin kiyama. Da a ce muka je lahira babu matsala, wannan kafirci da munafunci da mutane suke rayuwa a kai, ba abin da Allah zai mana a lahira, ba wanda zai zo bata lokacin shi, ba wanda zai zo bata lokacin shi na wani wa'azi ko na abu ba. To amma matsalan azaba ne. Yanzu mutane fa mutuwan kaji suke yi nan arewa, musulman arewa mutuwan kaji suke yi. Saurayi ne caca sa a gabansa, ba sallah, daga filin ƙwallo sai caca, to ya mutu ba ya mutu kenan. Har ne mutu kuje kun binne kaza kawai. Bala'i da ake ciki kenan, ba sallah, ba addini, ba karatun Qur'ani, ba abin da ya shafe shi. In ya tashi kwallonsa, in ya dawo kwallonsa ya mai ya je cacansa, in ya dawo caca wuce kasuwansa, shikenan rayuwarsa. To wannan ne mutu za ku ci Allah jikansa ya masa ne bayan bai yi wa kansa ba. Ga Qur'ani nan, ga hadisan manzo Allah, amma ko rabo ɗaya bai ɗiba a ciki ba. Ko ya sa duniyarsa a gaba ya gama, sai ya mutu ku zo ku ce Allah ji kansa. Ha, kuna yaudarar kanku ne kuma kuna yaudarar shi. Fa kaifa kana raddu abihi alayhi. Ku duba irin karatu da usulubi Da Annabi Ibrahim ya bi, amma ku duba irin raddin da baban sai masa. Malam, kafiri fa kafiri ne, dan bid'a bid'a ne, dan duniya dan duniya ne, munafiki munafiki. Shi sa na ga muku dole kana da aka goge kowa ka san irin salon da zaka zo mishi da shi. Ku duba duk salon da Annabi Ibrahim ya zo da baban shi ba, amma ku ji bai tausasa ma Annabi Ibrahim ba, sai ce qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Kai kuma yanzu Annabi Ibrahim, allolin namu da kake mai iskanci ba ka so, ba haka yake yi ba. Ka ce baba taka wando babu kyau, gemu da kake aski haramun ne, sai ce kai ni za ka ba rashin kunya. Ka duba, ba fa zai duba gaskiyan ba ne, amma magana zai gaya maka mara daɗi. La in lam tantahi la arjumanna. Ku duba ba, yaron sa na cikin sa, amma akan da'awan Allah ya ce zai jefa ɗansa. A sai ka zo ka kira mutanen gari kuma su kalle ka. Yaransa na cikinsa ne ya ce ko ka bari ko kuma me ko in jefe ka. Sai ka zo ke da'awan talabiya, sai yan demokradiyya su ɗauko kuɗi su ba ko malam ƙungiya su zo su fice. A ba ƙarya kake wallahi. Ai babanka ma zai iya kashe ka in dai da'awan annabawa za ka yi, babanka zai mai kashe ka, mama ka zai sa maka poison ma ka mutu. Ban ga maka gaskiya kenan. To idan iyayenka za su iya kashe ka akan wannan da'awan, ka san mutanen gari tun farko gwara maka shirya kenan. In dai iyayenka, dan matan ka ta iya kashe ka, yaron ka zai iya kashe ka, in dai akan wannan da'awan ne, wallahi kowa zai iya kashe ka. Ba ga wasu ka fara da'awan annabawa ba, ka shirya, ba da'awan ƙungiyar Izala ba ne. Ka ma shirya, ka shirya, ka je ka nutsu, ka tsaya da Allah, ku ciniki ya baka aljanna, ka ba da rayuwarka, sai ka fito. Shine kawai karatu. Tunda har baban annabi zai iya kashe shi saboda me? Saboda wa'azi akan shirka. Kai wa'annan mugayen za ka ma wa'azi akan shirka, su kawo ruwa su baka kasha, su ɗauko mukami a gwamnati su baka, su ma ku na ya gama. A duk ma da gano ba shi mukami a gwamnati, shi ma zama su ne, ya zama irin su ne. Wallahi sai ka zama irin su za su yi ɗauko abu su baka a gwamnati. Wallahi in baka zama irin su ba, wallahi ba su baka ba. Me yasa tun da ake haukan ba a ɗauko Albani ko Sheikh Jafar an bashi? Sai sun kalla ka koma irin su ne malam, za ka yi musu biyayya. Sun ga sun gama da kai, sai su ɗauko su baka. Da kuma sha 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 irin girman ka, wai za ka yi aiki a wajen. A rashin hankali. Ai duk wanda aka zo kana karatu kana da'awa, wa a ɗauko wata kujerar minista ko a ɗauko wata kujera ta wani gwamnati mai tsoka a ce gashi, sai wasu ɗan iskar ɗalibai su zuga ka a gefe: "Malam, ka ga da wannan za ta fi nisa a can, in ka je za ka yi musulunci aiki." Ƙarya kake mana, ba musulunci ne zai ma aiki a wajen. Biyayya zai je musu, dole sai ya musu biyayya. Shi za a ƙa'idar Najeriya ba ka an san political appointment sai ka zama mai ɗan siyasa. Dole ne, ko ka ƙi ko ka so. Malamin ku da aka ba minista a ke shi ake yi, a ce kai je ka ce musu wancan muke so a zaɓa. Ka ji malam tallan dimokuraɗiyya, kuma malam jiya shi ne ya gama tsine mata ko jam'iyya alkafira, sai gashi yana bi malamai a cewa a zaɓa jam'iyyar kafira. Ba za su baka wani abu a gwamnati ba sai ka zama irin su. Ka je ka rubuta ka ji. Za kana da wasu lafiya irin wannan, ko shugaban kasa aka baka, ɗalibai zo ce a za mu yi aiki a can, a sha sha shi ne kawai su ka ce a ɗauko wani ba, kai dai kana nan. So da aikin da za ka yi nan ba za ka iya a can ba. Shugaban kasa a sun kewaye ka, Amerika, Ingila, kowa, wani aiki za ka yi musulunci? A ba za ka iya ba. Shi yasa yaudara ne, ƙarya ne, ba a aiki, ba a da'awa a gwamnatin Najeriya. Duk wanda ya gama ƙarya yake yi, ba a yi kowace iri. Ko sun yaudare ka, sun raina maka hankali ne. Hasali ma an ka je kashe addinin za ka yi, kashe addinin za ka yi. Domin idan misali aka ce ga malami, malami kowa da wasu zato na kyau, sai aka gan shi ya shiga cikin gwamnati, tsakaninku da Allah mabiyansa na ƙwarai raguwa za su yi ko ƙaruwa? Wallahi raguwa za su yi. Don ba wanda za su kewaye malam sai mutanen banza, 'yan duniya, 'yan selfi ko? Su za su kewaye ka, su ko za su kewaye ka, ba abin da ka isa kama musulunci. Sai dai in kana kan aƙida mai kyau, gobe ka ce ka gano ba gaskiya ba ne, ka sauka. Haka za ka yi kafin ka sauka sai ka fita a musuluncin gaba ki ɗaya. Yanzu ba haka wani malami yake yi ba, yana kan aƙida mai kyau na Ahlus sunna a baya ba, yanzu ya ba mai sauka da ɗaya da ɗaya, kuma ya rusa addini. Da yanzu akwai matasa da yawa burin su zama irin wannan malamin.
Wai ga sutura ga sutura ko. Dan an ga lalata mal, an lalata ɗaliban. Duka yanzu ɗaliban burin shi kawai in zai zama mai wa'azi kawai ga wani malami shi da yake burge shi. Ko ya dinga sa riguna kamar wata mace masu zuwa fashin fare. Kawai shi burin shi gan shi a malin malin ya sa wata ƙaton kube ya hau mota, yan agaji nan suna bayansa. To duk inda zai samu wannan zai samu. To haka kuma za ka samu wannan sai ka aje da awan annabawa. Dole sai ka aje. Dole dole sai ka aje. Ka kuma bautan ƙungiya, ka kuma bautan wa'annan yan demokradiyya. To kai ma an Allah da cikin ƙaramin lokaci za a haɗa maka mabiya malam. In ka zo tafsiri ka ga an cika har waje. In kai magana ka ji wata kabbara tana girgiza masallaci. Daga ce masha Allah. Akwai wanda na gani waye sunan shi malam gwamnatin je ya karatu ko kamar ya rufe karatu. Mutane 4,000 suke kallon shi online. Ko da kawai sai wannan ga capacity, iya capacity. Ce la ilaha illallah. Ai wannan abin da ya faru ya burge wasu ne ai. Eh, wai capacity, iya capacity. Ce Allah ya kiyaye. To duka fa ɗalibai za su suke su koma kenan. Yasa wannan hanya mai wahala da za ka fara da'awa mutane biyu, mutane uku, to ba wanda yake buƙatar ta, ba wanda yake son ta. Yawa wanda za a tara jama'a to shi shine nasa. To ka aje da'awan annabawa, da'awan annabawa baya tafiya da me da yayi da kowane shashasha. Da'awan annabawa ba da tafiya. Wannan da'awan ƙungiya da da'awan mutane na yan duniya shi yake ɗaukar shashasha da waye da waye. Ita da'awan gaskiya ba ta ɗauka sai mai imani. Shi yasa aka samu masu imani suka bi da'awan sai ka sun doge a kanta. Yanzu dan gungun me yasa ya bar izala? Eh, dan gungun dan iska ne. Wallahi dan iska ne. Ka san dan gungun da kamar Kabiru Gombe yanzu yake ba. Idan zai yi wa'azi an ci har aljanu suna zuwa. Na rasa haka dan gungun yake. Kawai da aka je wani waje aka samu kuɗi aka hana shi zai sauka. Ya ce wallahi ƙungiyar ma ƙarya ce. Kai da ƙarshe ma yanzu da a wasu ƙungiya ma kafirci ne. Ana hana shi wannan kuɗi. Ya ce mun sha wahalar izala da kanshi yake faɗa. Ya ce da aka zo raba kuɗi sai aka kore mu. Ana kore sai kuma ya ce mai kafirci ce maka ƙungiya. To haka daman ba asali ba masu imani suka fi tafiya. Yanzu mutane da yawa suka fi tafiyan izala. Ko ka ji shi zo ya ta sukan izala ya ta faɗa da izala alhalin kuma jiya da shi ake so tafiya ce na hayaniya. Ba na da'awan annabawa ba yanzu wanda suke bi wani da'awan ƴan duniya ne. Lokacin da aka samu matsala a wajen raba duniya sai me yanzu me ya hada, me yasa Balalau da Yaya Jingir ba su haɗuwa?
Sai faɗa.
Hadisi ne aka kasa ganewa.
Na.
Tafiya ce ta 'yan duniya, to shi sa ba za su taɓa haɗuwa ba. Dan inda tafiya suke na Allah da annabi, da'awa ta annaba, na rantsa da Allah duk wani matsayin shi za su yi haƙura. Wallahi yau Balalau zai iya cewa na sauka na haƙura sai da musulunci ya ci gaba. Ba a waye sunan shi Yahaya Jingir zo ka ɗauka mu. Ba zai iya sai da duniya suke ma. Shi ma Yahaya Jingir zai cewa na haƙura, masu kabbara nan na haƙura na soke ku zo musulunci za a yi, ba zai iya duniya yake ma. Ko duka su biyun mana wani bai so ne mai wani sai ya sauka mana. Su ce ni Balalau da ni Yahaya Jingir mun sauka. Duniyar musulunci su zo su zaɓi shugaba a sa. Inda gaske addini ake yi. Amma da ƙarya ne. In ka sauka gwamnoni sun daina neman ka. In za a je cin taliya gidan shugaban ƙasa ba za a neme ka ba. To shi kuma akan wannan matsalar gaskiya ba zai iya ba. Mutanen gari in ka fito babu convoy, ba za a tsaye maka da titi a ce ka wuce kafin a wuce ba. Sai da yanzu ba kai ba ne shugaba. Gindin wancan za a je a tare. Shi kuma ka san ba zai yadda ba. Shi za tafiya ce ta duniya ba tafiya ba ce ta me ta musulunci. Da tafiya ta musulunci ne da duk wannan abun shekara 5 nan suna faɗa. Da duk wannan abun an gama. Balalau shi ne ƙarami ya sauka mana. Inda gaske addini ne ya sauka. Duka kafin shekaru mu je Allah ba da sa'a. In dai addini ake yi. Amma ba za su iya ba. Yanzu mutu sai cin mutuncin juna suke yi. Wannan ya ma wannan raddi, wannan ya ma wannan raddi, abin ya koma wasan kwaikwayo. Har mutane sun fara gano cewa dama shi ba addini ake wa ba. Lokacin da aka yi da'awar salafiya ba ruwanka da mukami, ba ruwanka da matsayi, ba ruwanka da kuɗi, ba ruwanka da kowa. Himmanka shine me isar da saƙon Allah. Shikenan kawai. Kuma ka fara da'awar salafiya kai addu'a wani ka mutu a kai a sharafi ce. Addu'a za ka yi lokacin ka fara da'awar salafiya Allah sa a kashe ka. Allah sa a kashe ka haka kakka yadda kai addu'a wai a'a wai ka mutu a gida a'a.
Wa Khalid bin Walid ba shi ba da musulunci yake ba, da ya zo mutuwa gida me ruga yayi. Akwai wani yaƙi da mun aka taɓa zuwa kwamiyar zinari ya shige mu ko Uhud ne ko mene, wani sahabi ya cewa ji ƙanshin aljanna ko haka ya ce masa abai da bala'i bala'i ya ji ƙanshin aljanna kawai su zo su tafi. Kuma wallahi ya aka kashe shi. Akwai sahabin da yake ce manzo Allah ni a nan za a kashe ni, ya ce tafi inda suka ke yi, inda gaske ke Allah zai gaskata ka. Da aka je yaƙin ana kashe shi a nan ne. Bisa kake da kai addu'a kana da hauka mutu a gida Allah ya sauke. Ake addu'a ko su rataye ka ko su bindige ka. Shine gaskiyar tafiya. Mu wala wani wasa a ranmu kenan da mu wala ba masu mu zo gida mu mutu. Wayan da aka buɗe ma Albani wuta ɗin nan fa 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 a buɗe maka tafi. Amma ka je ka kwanta a gida ka mutu yan kasuwa, me amfani shi? Kai ma mutu yan kasuwa mana ya gyara kasuwa ya zo gida sun cika shi an tashi bai tashi ba. Me amfani shi? Malam da gaske ake dawa in za ka yi dawa, in ba za ka yi dawa ba wuce kasuwa. Har ɗalibai ilimi ku daina yaudaran kanku. Za ka yi addinin nan da gaske ne to zo ka yi. In ba za ka yi ba je kasuwa. In an tashi ka ce malam me hukuncin kaza a faɗa maka. In ma kana ɗan karatun ka da ya ɗan rage buɗe ka karanta ka ja gefe abinka. Allah nan ma fi daɗi ko? Haka duka kwanci haka yadda ka yaudara addini. Kaka yadda ka yaudara addini. Dan wallahi Allah ba abun wasa ba ne. Kuma wallahi rukun Allah ruko ne mai ƙarfi. Shi kanshi Allah ke cewa inna azabi la shadid. Sai da fa Allah ya ma tsoratar da ku ba. Wa yukhawifukum Allah nafsa.
Nafsa.
A mutane ina sun fi jin tsoron dala. A nan za mu dakata in Allah ya da haka karatun namu take mun faɗa jiya ko haka za ka ci gaba da gani wallahi. Kuma Allah kasa zami sai mun kasa 5,000 wallahi. Ai ba ta yanzu ba ne karatun ba yanzu a gama. A tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya sun ba tarihi. Har su ɗan Fodiyo da kake gani da wannan mushrikan sarakunan na baya kakannin wa'annan Allah sai mun kawo maka labarin su. Ai za mu yi aiki ne, aiki ne mai wahala. Yasa muna tunanin sai kai shekara 40 ma ana yi. Kuma wannan za ka ta ji kullum. Sai da haka nan za mu dakata in Allah ya da. Abin da muka yi Allah ya mu ladansa. Abin kuskure Allah ya yafe mana. Na'am, akwai mai tambaya? Wato wani ya ce karatun na babu tambaya a ciki ko?
Malam,
Subhanaka Allahumma wa bihamdika na.
Malam, ni tambaya ta bata shafi karatu ba.
Shafa karatu. Muna jin ka.
Malam, shin matashi yana da laifi idan gemu ya fito mai yana askewa yana cire shi sanda fitar mai?
Na matashi gemu yana fitowa?
Eh, sai ya ringa askewa amma
Haramun ne, babu kyau.
bai tara ba, amma in ya fito sai ya ringa.
Ai haka za ka bata inda Allah ya ce ka haka Allah ke so ya ganka. Shi yasa ko su malamai suke ba da fatawa ma wai mutum ya dinga sa mai sai da gemun sa karu. Ni ban tare da wannan tunanin. So duk abin da zai canja hakitar Allah ka canza. Inda ka taso ga gemun nan ɗaya a nan ɗaya a nan, haka Allah yake so ya halice ka, haka yake so ya ganka. Shi yasa haramun ne ka fitse ka daina biyayyar mutane wai a ce wai in kai kebi din shi za su fito gaba ki ɗaya. A barin shi za ka yi, Allah ne ya ajiye shi a wurin, haka yake so ya ganka. Sai da haka babu kyau, haramun ne. Na'am, akwai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على